Bakinka alƙalinka.
Babu wani ɗan awon igiya, ɗan bani na iya, ɗan cori, ɗan kare da ɗan kare gaɗe, ɗan gangancin gangan da zai zo a ƙaramar hukumar Kumbotso zai zo mana da inna lancika lancika ko jalla kujalla, wallahi ba za mu lamunta ba.
Abba ɗan autan Kwankwasiya kenan. To me yayi zafi haka?
Yanda su wancan ɓangaren suka fito su suka zaɓi jam'iyyar PDP, to a wannan karon ina ga ba za su kwatanta yanda suka yi baya ba a shekara na 2023. Shi yasa muke ganin shekara na 2027 ma idan mun maimaita ba mu da wata matsala, za mu ci zaɓe in an maimaita jam'iyyar APC da mai girma Sanata Kashin Shatima.
Kaico, amma dai ba su kyauta ba.
Mu nan Kabala Ward a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna, mu ne muka kwankwaɗi roman demokaradiyya, domin yanzu ga hanya mana shimfiɗe da ta linki daga Kabala zuwa Barnawa. To ka mun kwankwada. To ba mu kaɗai ba, in ka bibiya sauran karkara an musu hanyoyi wanda suna fito da kayan abinci cikin sauƙi su kai kasuwanni, ga su abincin ya samu sauƙi.
Waɗannan da ma wasu da yawa za ku sha su, amma kafin nan albishirinku. Jama'a, barkanmu da warhaka. Muna muku ahlan wa sahalan da kasancewa da mu a wannan shirin siyasa a zamanance wanda muka yi wa laƙabi da Bakinka Alƙalinka kashi na uku. Shiri ne da ke tattauna batu irin na siyasar Najeriya kai har ma da na duniya baki ɗaya kan irin walƙadami da walle-walle da ke gudana a sassan siyasar ƙasar nan da manufar kawo sauyi mai ma'ana da inganci wurin hukunta kowa da alƙalin bakinsa. Harith Ishaq Mai Gula ne ma'aunin alƙalin bakin naku, na kuwa shirya tsaf domin kawo muku dambarwar siyasar Najeriya har da na ƙetare. Kafin ku gutsiri goron albishirin naku na yau, sai mun leƙa labaran siyasar Najeriya da na ma duniya. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce yana da yaƙinin cewa sai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, da makararrabansa sun yi dana sanin fita daga jam'iyyar NNPP da suka yi. Sanata Kwankwaso ya ce fitar gwamna Abba daga jam'iyyar NNPP ta zo da bazata ga mutane da dama, kuma shi da kansa jin abin yake kamar a mafarki. Da yawan mutane sun zaci ina da labarin, gani suke ma kamar wani tsari ne da ni da shi ko da ni da su. Ni ma sau da yawa bana yarda cewar abubuwan da suke faruwa haka yake, in ji Kwankwaso. A ranar Litinin 26 ga watan Janairun 2026 ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC a hukumance bayan sanar da ficewarsa daga NNPP a ranar Juma'a 23 ga watan Janairun 2026, ƙasa da shekara 3 bayan cin zaɓen gwamnan Kano a cikinta. A wajen bikin komawarsa APC, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ya ɗauki matakin sauya shekar ne bisa la'akari da inda aka dosa a siyasar Najeriya da kuma buƙatar bin hanyar da za ta kawo ci gaba ga jama'ar Kano baki ɗaya. Ya kuma ce sai da ya yi tuntuɓa a tsakanin abokan tafiyarsa a siyasance da sauran masu ruwa da tsaki kafin yanke hukuncin sauya sheƙa. Amma a hirarsa ta farko da kafafen yada labarai tun bayan raba gari da gwamna Abba Kabir, Sanata Kwankwaso ya shaidawa BBC cewa akwai takaici yadda gwamna Abba Kabir ya ɗauki haƙƙin 'yan jam'iyyar NNPP da kuma jama'ar Kano ya miƙa ga tafiyar Gandujiyya ba tare da wata ƙwaƙƙwarar hujja ba. Sanata Kwankwaso ya ce, ni kaina idan na kwanta sai in waiwaya in ce me ya faru, waye ya yi laifi, ni ne na yi laifi, jam'iyya ce ta yi laifi, 'yan jam'iyya ne suka yi laifi, amma na kasa samun amsa. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa a shirye yake ya shirya da babban abokin siyasarsa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Ganduje ya bayyana hakan ne a tattaunawarsa da BBC. Ya ce, ina fatan nan gaba za mu daidaita da Kwankwaso a tafi ga baki ɗaya domin harka ce ta siyasa. Da mun yi siyasa tare da shi, mu 'yan uwan juna ne. Ganduje da Kwankwaso dai sun Jima ba sa ga maciji da juna a harkokin siyasar jihar Kano, kuma ana ganin komawar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi zuwa jam'iyyar APC zai sake ruruta ƙiyayyar da ke tsakaninsu. Ganduje ya ce abinda yanzu ya fi muhimmanci shine ci gaban al'ummar Kano da kuma nasarar jam'iyyar APC. Da an yi hamayya, yanzu ana tare. Wancan shafi na hamayya an riga an rufe shi. Abinda aka sa a gaba shine ci gaban al'ummar Kano da samun nasara a wannan jam'iyya, in ji shi. Ya ƙara da cewa idan Abba ya samu nasara mun samu, in mun samu nasara ya samu, idan ya faɗi mun faɗi, idan mun faɗi ya faɗi. Duk wanda ya gane wannan magana ce ta mu taimaka wannan gwamnati ta yi nasara. Ganduje ya bayyana cewa kasancewarsa tsohon shugaban jam'iyyar APC na tsawon shekara 2 ya ba shi damar fahimtar tsarin jam'iyya da yadda ake tafiyar da al'amuranta.
Bakinka alƙalinka.
Dangane da batun tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina Mustapha Inuwa na jam'iyyar ADC, wanda aka ji shi a kwanakin baya yana cewa jam'iyyar APC mai mulki ta kasa taɓuka al'amuran komi, yasa wannan sojin bakan nan na jam'iyyar APC Yusuf Ahmad PSP a jihar Katsina ya fusata ya taho domin mayar da martani ga yadda hirar tasu ta kaya tare da Binta Sa'idu.
To alhamdulillah ya hajiya, kamar yadda Dr. Mustapha ya shigo koko suka yi taro na jam'iyyar su ta ADC sabuwa da suke ƙoƙarin kafawa, a wanda ba sabon abu bane. Dr. Mustapha Muhammad Inuwa an kafa jam'iyyu da shi kala daban-daban. An yi APP da shi, yana cikin APP ya bari ya tafi jam'iyyar PDP lokacin Malam Umar Musa daga 1999 kenan, wanda irin wa'annan abubuwan su ya riƙa yi na soke-soken gwamnatocin da aka yi da shi baya. In short dai, ina so in tabbatar ma al'umma cewa da Mustapha duk maganganun da yake yi yana yin su ne duk abun da aka yi a jam'iyyar APC wanda yanzu ake yi yanzu, wanda yake suka a wannan lokacin da bai daɗe da gaba sakataren gwamnati a cikin ta ba. Ina so in tabbatar maki hajiya, duk gudun wanda ya san an aka kuma yake ga musu al'umma an bada ta taɓarɓarewar ƙasar nan da jihar nan yana ciki. Na farko shine chairman na tsaro, shine shugaban tsaro a jihar Katsina, wanda a lokacin shi ne aka fara sasanci da ɗan bandit, wato ɓarayin daji kenan.
Wace shekara kenan?
Wa daga 2015 zuwa 2023, zuwa 2023. Ina tabbatar maki ya shekara akalla kusan huɗu ko biyar ko shidda, ya shekara kamar shidda yana samun na tsaro, wanda kowa ya sani, duk ɗan jihar Katsina ya ga da aka yi sasanci na farko da barayin daji, abin da yake suka, wanda yanzu yake suka, wanda shine mutum na farko wanda ya fara hassasa magana sasanci da dabaru da hikimomi, ya je ma gwamnan shi Aminu Bello Masari. Gwamnan shi Aminu Bello Masari da yake shi abin da yake so a zan na shi kuma hikimomi na ya za a ya samu kuɗi su ya ɗaya. Ya tafi ya je, wanda duk ɗan jihar Katsina mun soki wannan sasancin a lokacin da aka yi, wanda shi tsohon gwamnan a lokacin fashewa da kuka bayan ya dawo, irin yadda aka gaya mashi sasancin ba haka aka yi shi ba. Wanda ta aka yi barayi za su nodo bindigogi a lokacin da suke mulki, aka zo ƙarshen bindigogi ne wasu duk sun yi tsatsa suna nan, wanda daga nan ne aka kawo aka yi SS Security wanda ake tsima Ibrahim Katsina, wanda sallar shi ne aka zo da dabaru aka yi avoiding, aka kauda magana sasanci a wannan lokacin, saboda shi bai kware ba Mustapha Inuwa akan magana tsaro, dan san zuciya ne da yaji za a bada, ya ta ƙoƙari saboda ya yi karin kowa a lokacin cikin gwamnatin Malam Aminu Bello Masari, ya anshi wannan wuri, wannan sakta wanda yake kallon za a samu kuɗi cikin ta, kuma ya samu. Kuma duk wanda ke jihar Katsina ya san cewa da Mustapha bai yi abin da ya dace ba, saboda haka shi ake kallon irin abubuwan da yayi ne ake yi yanzu. Saboda haka yana tabbatar maka hajiya, wannan magana soki buru tsuke kuma kame kame ne, yana yi ne kawai dan a yarda da shi, a da a sake ba shi dama irin wadda aka ba shi baya a gwamnatoci. Ko bai yiwa a ce a gwamnati uku da kai ko huɗu ka zama kowace ba a taɓa kai ƙarshe da kai ba wadda ake da kai, ka zo kana suka ta, a tabbatar da cewa kai kana da gaskiya. Ko mace ce ta cika aure aure ta aure ta aure ta, an san Allah ya kaddara mata mijin da za ta aura, amma dai sai ai riƙa sa mata alamar tambaya, saboda ita dai mace dama ai miji da take aure, shi kuma namiji na auren mata huɗu, kila da kwanta suke aure ta halin ta ya sa suke ta. Saboda haka yana tabbatar maki.
Shi abin da yake so kawai ya gwamna, duk abin da yake yi ba su da wani abu ɗaya da yake faɗi dan al'umma su samu sauƙi ko a'a dan a zo a taimaka ma al'umma. Ai ya shiga gwamnatin nan, duk wanda ya san gwamnati kowa ne shi ya san cewa sakataren gwamnati na iya taimakon al'umma. Ya irin mutum ɗaya da ya taimaka, kuma taron su na husatattu 'yan jam'iyyar ADC dukkan su kowa in ya zo abin da yake laɓewa kan maganar tsaro yana so ya kawo wani plan ya laɓe da shi don talaka su yarda da shi, wanda ya kamata ya ga shi ne ya yi da yana riƙe da wannan kujerai. Kowa ne da shi, da ko wanda ya sanata cikin su, da ko wanda ya riƙe kujera ta biya ta kasa, da ko wanda ya riƙe kai su riƙe kujeru dai kala daban-daban. Hajiya, ba ki da wani wanda ya taɓa zowa ya ita abun alherin da ya ai maganar neman jama'a ce. Duk inda aka zo neman jama'a, duk inda aka zo neman jama'a, ai wuri ne wanda ya kamata a ce an tabbatar ma mutane ni na taɓa yin kaza, ko ni na yi kaza, ko ni na yi abu kaza kafin in zo wannan mukamin da nake so in samu. Amma dukkan su ina
Idan muka leƙa jihar Bauchi, a Bauchin Yakubun kenan, za mu ji cewa Hamisu Ahmad Salele daga Bauchi ya ce masu madafun iko da suke turuwan komawa jam'iyyar APC, lokaci na zuwa wanda za su gane cewa ba ƙuri'arsu ne ya ba su damar ɗarewa karagar mulkin ba. Don haka ya ja hankalin 'yan Najeriya da su fidda ransu akan taliya da sauran kayan jan hankali don gudun komawa gidan jiya har na tsawon shekara 4. Salele ya ce shekarar 2027 za su yi musu zigidir.
Kullum abin da muke faɗa ma al'umma da kiraye-kirayen da ake cewa wai gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar tarayya suna ta komawa APC. To abin da mutane ba za su yi faɗa ma kansu ba ko kuma su zama alƙalan kansu, wa'innan ɗin suna zaɓen kansu ne su zama wa'insu ko kuma ƙuri'an talaka ne. To an ƙuri'an talaka ne da su musu hukunci. To ai lokaci yana nan yana zuwa. Mu da su shege kafasa. An ƙuri'an gwamna ko sanata da ya ba mu shugaban ƙasa kujera, to shi ma gwamnan an ya isa ya ba mu ƙauye kansa kujera. An kuma sanata ko ɗan majalisar tarayya ya isa, don Allah dan Annabi, 2027 ga mu gashi nan a gindin akwati. Shi kuma talakan Najeriya an da ya zama soko, an dan Allah don Annabi kar ya yi faɗa ma kansa, ya je ya bi turmin zani ko taliya, ya je ya bi 5,000 ko 10,000. An shi soko ne dai yi shekara 4 yana ɗanɗana kuɗa, a fito masa da wannan ɓangaren, a cire tallafin wutan NEPA, a cire tallafin kiwon lafiya, a cire tallafin sufuri na zuwa aikin haji, a cire tallafi na ɗawainiyan yau da gobe na wajen ayyuka yau da gobe, inda ake kwashe kuɗin talaka da sunan an yi tafiya London, an yi tafiya Faransa, an yi tafiya Germany. Shin wa'innan ƙasashen duniyan su ne suka zaɓi shugaban ƙasa ko talaka? Shine abin tambayar mu. Wai makoman talaka ne da a duba ko sayan jirgin ruwa ma shugaban ƙasa ko sayan jirgin sama ma shugaban ƙasa? Shi talakan nan wai bai san ma me yake masa ba ne ciwo a ƙwarya, ko kuma abin da yake damuna dillalan 'yan siyasa, 'yan tumasanci, 'yan tafashe a rasa, 'yan giwa ta faɗi da su je su karɓa sako. Kai soko kana zaune, mutum ya zo ce maka ai wane ya ba mu wane moto. To motan sai me? Kai an baka abin da zaka riƙe iyalanka ne? Yanzu an ka duba ɗan jarida mai mata huɗu ya koma mata biyu, mai mata ɗaya kan ya koma zero, babu ko ɗaya, saboda babu hanyar da zai yi riƙe matansa.
Irin waɗannan surutai da kuke anya ba jinin ku ne hau ba kuwa?
Alhaji, ka bar wannan maganan. Waɗanda suke kamawan ai duru ɓariɓa ne, mu mun ɗauke su ma ɓarayi ne, saboda su suna hana ci da sha na rayuwar al'umma, suna hana samun kiwon lafiya na rayuwar al'umma, suna hana mutane samun ilimi na rayuwar talaka, wanda dukansu sun yi karatu ne a alakoro, an ba su kiwon lafiya a alakoro, an shayar da su a alakoro. To yanzu dukiyanmu ne na Najeriya sai rabawa suke yi buhu buhu, a tura nan bankin Faransa, a tura nan bankin Ingila, a tura nan Amerika. An matsa a ce mu 'yan ta'adda ne ma, ba da mu je wajen ba, ba da a ba mu visa mu je Amerika ba. Babu wani zargi ba. Ka ji ne American da take cewa wai ana kashe wani addini a Najeriya ko a Arewa, wanda mu ba mu san da wannan ba ma. An waye gari sun zo suna maganan Cewa wai sun hana mu biza mu je kasan su, to Nijar su ma sun hana mu America biza a kasan su. Mu kasa da muke da cikakken yanci da cikakken iko, muke da dukiya, muke da duk abin da duniya take alfahari da shi. Mu ma ina kira mu fadan shugaban kasa, ina kira ma Senate President, ina kira ma kakakin majalisa, a sa ma America takunkumi, a hana ta biza na shiga a Najeriya, a hana ta yin duk wani mu'amala da Najeriya. Shine ci gaban talakan mu. Mu ban gama riban ma mu'amala da America da Ingila da Faransa ba a duniya, ban ga riban ba. Riban kenan a haɗa kai da su a sace dukiyan ƙasan mu, manyan mu su ba su su ajiye, an jima su mana sheri su hana manyan mu ma wannan dukiya. Shin da su kwashe ma su zo su yi wani development din wani masana'antu a jihohinsu, ai mu da sun taimake talaka. Tunda mu abin da yake damun mu, talakawa su samu abin yi. Yanzu rashin abin yin, kowane talaka kusan ya zama ɗan ta'adda a Najeriya, da wanda yake jejin da wanda yake birni, sai dai mu ce kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yan majalisar tarayya na Najeriya sun ci taliyan ƙarshe, in Allah ya so, in Allah ya yarda, da mu musu zigidir ranar zaɓe, da mu cire musu riga da wando. In Allah ya so ya da mu canja, mu kai mutane masu nagarta, masu sanin ya kamata, wanda da su cire mana kitse a wuta.
Bakinka alƙalinka.
Haka ma yake ta bakin Abba Autan Kwankwasiya, inda yake yabon gwamna Abba Gida Gida bisa komawarsa APC tare da ɗan majalisar su na tarayya Honorable Idris Ɗan Kawu na Kumbotso.
Alhamdulillah, yau ranar farin ciki. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, gwamna Basaraki, gwamna ɗan malamai, gwamna karimi, gwamna mai nasaba, gwamna mai asali, yau ya shigo jam'iyyar APC. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Yanzu jihar Kano ta ɗinke, ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a jam'iyyar APC, case close. Mai girma gwamna, za mu tsaya tsayin daka mu kare maka mutunci, mu kare kimarka a madadin mai girma zababben jajirtaccen haziƙin ɗan majalisa, ɗan majalisar da a tarihin arewacin Najeriya ba a taɓa ɗan majalisa karimi, mai haƙuri, mai yakana, mai alkunya, mai zuhudu irin Right Honorable Idris Ɗan Kawu ba. Hajiya, ina mai tabbatar miki wannan ɗan majalisar namu na tarayya, Right Honorable Idris Ɗan Kawu, rabansa da kyauta bacci, kuma wallahi baya kyautar 20,000, 30,000. Kyautarsa mafi karanta 50,000, 100,000, 500,000. In Allah ya taimake ki sai ki ga miliyan 1 tana neman ta sauka. Don haka mai girma zababben ɗan majalisa, yadda ka zo ka shigo jihar Kano ka dinga booster 'yan jam'iyya, ka dinga tallafa wa 'yan jam'iyya, yadda ka je ka samu wannan bawan Allah da ibtila'i ya sauka.
Iya 'yan jam'iyya yake tallafawa kenan.
Hajiya, wannan bawan Allah ai 'yan jam'iyya yana suna da haƙƙi a kansa, kuma ba wai iya 'yan jam'iyya ba, amma a haƙu 'yan jam'iyya ya fi kamata ya kyautata wa, kuma yana yi. Mai girma ɗan majalisa, a zuwansa jihar Kano, daga masu 200,000 sai masu 300,000 sai masu 500,000. Ni kaina ga mashin dallele mai girma ɗan majalisa ya bani, ya haɗa ni da kayan aiki niki-niki. Mai girma ɗan majalisa, yadda ka riƙe amanar mai girma gwamna, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sirta ka, Allah ya aiko maka da babban rabo. Babu wani ɗan awun igiya, ɗan bani na iya, ɗan cori, ɗan kare da ɗan kare gaɗe, ɗan gangancin gangan da zai zo a ƙaramar hukumar Kumbotso ya zo mana da inna lantuka lantuka ko jalla kujalla, wallahi ba za mu lamunta ba. Mai girma ɗan majalisa, yadda ka ce min garkuwa a yi ɗamara ta kare mutunci da mutuntaka ta mai girma gwamna, to daga yau 26 ni garkuwar Honorable Alhajiji Nago da kuma sarkin yaƙin Right Honorable Idris Ɗankawu na gyara ɗamara, za mu tsaya tsayin daka mu kare mutunci da mutuntaka ta mai girma zababben ɗan majalisa, haɗi da mai girma ambasada Ogamboye na ƙaramar hukumar Kumbotso. Allah ya aiko da babban rabo. Mai girma ambasada Ogamboye na ƙaramar hukumar Kumbotso, mashin ya iso, amma babu namba, babu sabis, babu leda, babu abubuwa. Za a kawo maka shi da ikon Allah da yardar Allah, kai ma ka yi abin da ya kamata.
Duk dai cikin dambarwan kasafin kuɗin shekarar 2025 na jihar Kaduna da ya ja hankalin wasu al'ummomi, wanda ya jawo cece kuce ga wasu 'yan adawa, wanda ko a shirinmu na baya ma an jiyo Yariman Rigacikun, wato Suleiman Bello, yana ƙalubalantar maganar nagartan kasafin. Jim kaɗan kuma wani tsohon kansilan Kabala Ward 5, Kuma ɗan gwagwarmayar siyasar APC a Kadunan Najeriya, Honorable Sadi Idris Mai Mota, yunƙurowa ya yi yana kwarmato bayanai game da kasafin kuɗi, inda a cewarsa jama'a fa sun gani a ƙasa, sai dai mai son ya wawushi kafar rago.
To, alhamdulillahi ala kulli hal, mu dai a jihar Kaduna mun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana jajirtaccen gwamna a Malam Uba Sani. Gwamna wanda tunanin shi shine ya za a yi a taimaki al'umma, tunanin shi shine ya za a yi a gani a ƙasa. A maganan kasafin kuɗi da aka yi, mutane sun gani a ƙasa. Dama abin da ake so kenan, ba a dinga ba mutane labari a midiya ba, a kafafen watsa labarai cewa za a yi ko za a yi, za a yi, an rubuta za a wannan suna gani a ƙasa. Wannan kasafin kuɗi da aka yi, in ka lura, an sa maganar harkar hanyoyi. Na biyu akwai asibitoci, harkar kiwon lafiya an taɓa ta. Sannan an taɓa harkar infrastructure, wato gine-gine kamar makarantu da aka sa a gaba, da kuma gina wajajen harkar skill acquisition, kaga suna ciki. In ka lura kamar harkar jinja ma ta samu matsala wancan lokacin ma. To duk irin haka mutane so suke da aka ce an yi kasafi su gani a ƙasa. Yanzu kaga maganan kiwon lafiya, mu ɗauki kiwon lafiya. Kiwon lafiya an inganta shi, haka an raba magunguna asibitoci. Yanzu malaman asibiti sun samu albashi mai kyau yanzu. Saboda me? Saboda su kula da harkar lafiya, domin sai da lafiya za a iya komai. To kaga wannan abin da aka yi, su kan sun ji daɗi, sun ƙara mai da hankali akan abin da ya shafi aikin su na kiwon lafiya, kuma an inganta. To kaga wannan kenan. Da biyu da muka koma ganin hanyoyi, mu nan Kabala Ward a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna, mu ne muka kwankwaɗi roman demokaradiyya, domin yanzu ga hanya mana shimfiɗe da ta linki daga Kabala zuwa Barnawa. To kaga mun kwankwada. To ba mu kaɗai ba, in ka bibiya sauran karkara an musu hanyoyi wanda suna fito da kayan abinci cikin sauƙi su kai kasuwanni, gashi abincin ya samu sauƙi. Idan ka lura mutane sun ji daɗi akan haka. Idan muka koma maganan abin da ya shafi a harkan ilimi kuma makarantu, ka duba harkan ilimi, makarantu yanda aka inganta shi, yana bakin ƙoƙarin shi mai gina gwamnati. Mu koma harkan tsaro, yanzu ka duba yanda muka samu ci gaba a harkan tsaro. Maganan Birnin Gwari yanzu kaga ya zama labari tarihi. Yanzu ka duba recent abin da aka samu ma hanyar Kajuru, ka duba abin yana faruwa, ji abin da aka yi, an yi trashin din shi. To kaga ya damu da abin da ke damun mutane kenan. To haka ake son mai wanda ke shugabanci ya dinga yi. To yanzu mai gina gwamnati, in banda godiya da addu'a da mu dinga sa shi a ciki saboda magauta da masana da abokan gaba, Allah ya kare mana shi. Ai me za mu ci? Saboda duk abin da ya kamata a yi mana gashi yana kan yi. Kuma Kaduna tana da faɗi, muna jihohi 23, ai ƙananan hukumomi 23. Mutum nan shi kadai ya tara can, ya tara can, duk yana ta ƙoƙarin shi. To kaga sai mi san barka. Maganan kasafin kuɗi, mutane na jihar Kaduna sun gani a ƙasa, sun gani a ƙasa, ba labari ba.
Idan muka luluka jihar Katsina, ana zargin Ibrahim Kabir Masari, mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta fuskar siyasa, na leƙen kujeran gwamnan jihar Katsina. Sai dai masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC sun ce duk kwaraɗa ya yi sun gani.
A shi Alhaji Ibrahim Kabir Masari, ni tsakani ga Allah abin da sani yana cikin makusantan shi wanda suke mu'amala da shi. Ban taɓa ji ce zai takarar gwamna ba kwata kwata tun da yake mu'amala da shi. So kuma idan ma in yana sai takarar gwamna, kamata ya mutane su bari ya faɗi da kanshi. In ya faɗi da bakin shi, to kaga an yarda zai takara ne. Ina ganin babban abin da ke jawo hankalin mutane su rinka cewa shi mutumin nan zai yi takara saboda irin amfanin shi ga al'umma. So ina kallon taimako ne da yake yi a kodayaushe. To mutane sai su kalli cewa mu kuma nan mun saba da 'yan siyasa mu ba su yin taimako sai suna da buƙata. To shi kuma gaskiya mutum ne wanda nake kallon shi, ka san mai addini ne sosai, Alhaji Ibrahim Kabir, ko babu komi lokacin da duk kake tare da shi ka san shi, ka san halayen shi, to shi mutum ne mai son taimako. Yanzu aka ga ai in ka lura ko ba a daɗe ba kaga ya zo ya ba da wani tallafi wanda ya ba mutum 1,000 naira 300,000 uku, wanda kuɗin nan sai kama kusan miliyan 300. To sai kaga sannan kuma akalla yanzu akwai masallatai kusan guda 11 waɗanda a wannan yankin nashi duka shi ya gina su, ko waɗansu kuma shi ya daga darajar su daga yadda suke ya ƙara suka yi sama, waɗansu kuma rushe su ma ya gaba ɗaya ya gina. Sannan kuma yana ta samun matasa ayyuka a mataki na gwamnatin tarayya, kuma yana samun 'yan siyasa appointment a gwamnatin tarayya. To kaga mutane su kalli cewa wai dan yana son ya takara ne, to wanda ya matse mashi zai gane cewa ba dan ya yi takara ba ke wannan abun. Shi kullum gurin shi taimakon shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ga ya koma 2027, babu abin da ya wuce wannan. Ni abin da sani kenan tare da shi gaskiya ba magana takara bace gaban shi, in kuma zai takara a bari ya magana da kanshi.
Bakinka alƙalinka.
Shi ko Habu Keke, duk daga Bauchin Yakubu, cewa ya yi sufa a arewa da arewa maso gabashin Najeriya, idan babu Kashin Shattima babu shugaba Tinubu, babu jam'iyyar APC a shekarar 2027. To ko me yayi zafi? Da ya koma jihar Bauchi, an jiyo Keke yana cewa yanzu kan markaɗe ya fara ƙamshin kunu da gwaninsu Bala Wunti ya yanki katin tikitin jam'iyyar APC don takarar gwamnan jihar Bauchi, wanda ya ce sanatan Bauchi ta Kudu cikinsa ya ɗori ruwa, wanda ya kira shi da sanata ɗan baƙara. Ga Habu Keke daga Bauchi.
Mu a arewacin Najeriya kuma mu a North East, idan babu Kashin Shatima babu jam'iyyar APC. Babu Kashin Shatima a 2027 babu jam'iyyar APC. To raɗe-raɗi da yake ta zaga al'umma shi yasa muke zaga ko ina da ko ina a arewacin Najeriya. Idan babu shi babu Tinubu. Idan babu Kashin Shatima babu jam'iyyar APC a arewacin Najeriya. Shi yasa muke kira ga uwar jam'iyya da sauran gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da na jiha da ciyamomin local government, to su sani ba idan babu Kashin Shatima mu a tafiyar mu a arewacin Najeriya a North East babu jam'iyyar APC.
Akwai korafe-korafe wadda ana ganin wasu ɓangaren suna ganin cewa wannan karo in ba su dama ba, ba fa za su yi jam'iyyar mata APC ba.
To alhamdulillah, wancan lokacin ma ai ina gani a shekara na 2023 yanda su wancan ɓangaren suka fito su suka zaɓi jam'iyyar PDP. To a wannan karon ina ga ba za su kwatanta yanda suka yi baya ba a shekara na 2023. Shi yasa muke ganin shekara na 2027 ma idan mun maimaita ba mu da wata matsala, za mu ci zaɓe in an maimaita jam'iyyar APC da mai girma Sanata Kashin Shatima. To alhamdulillah, shi yasa muke kira ga uwar jam'iyya na ƙasa da na jiha da sanatocinmu da gwamnoninmu su sani fa idan ba Kashin Shatima babu jam'iyyar APC. Babu Kashin Shatima a shekara na 2027 ba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Insha Allahu shine muke gani zai kawo mana mafita. A jihar Bauchi to alhamdulillah, alhamdulillah, markaɗe ya fara ƙanshin kunu. Dr. Bala Mai Jama'a Wunti ya fito ya yanki katin zama ɗan jam'iyya a jihar Bauchi, ya kuma yanka. To shine muke ganin kiranye da kiranye da al'umma suke masa na maganan ya fito takarar gwamna. Alhamdulillah, alhamdulillah, buƙata ya biya. Shi yasa muke ganin wasu mutanen da suke tafiya da wancan sanatan da ɗan bakara ne, sanatan da ya gagara tona rijiyar burtsatse, sanata da ya gagara gina blok ɗaya na ajin karatu, ya gagara gina asibiti ko da daidai mai girman 10 by 10 ne, ya gagara tona rijiyar burtsatse, hanyar burji, sola sola, transformer, taimakon 'yan siyasa duk ya gagara yi. Gabansa ya faɗi ganin wannan hoton Dr. Bala Mai Jama'a Wunti na rijistan katin zama ɗan jam'iyyar APC, gabansu ya faɗi, sun razana. Yana gurin taro ma aka ce ya nemi yanki jiki ya faɗi a garin Plateau. To insha Allahu shi yasa muke ganin sanata ɗan bakara, sanatan da bai gudanar da wasu ayyukansa na ci gaba a jihar Bauchi sai dai a garin Plateau. In Allah ya so ya da wannan sanata ƙarshen sa ya zo. Dr. Bala Mai Jama'a Wunti insha Allahu shekara na 2027 shi al'umman Bauchi suke buƙata, irin su ake nema, su da a zaɓa shi da a tsaye da shi ɗan takarar gwamna a jihar Bauchi. Dr. Bala Mai Jama'a Wunti kafin ya zo ya yanki katin zama ɗan jam'iyya ya gudanar da wasu ayyuka, ya bi abin ne bisa kundin tsarin mulki na ƙasa, ya bi shi daki-daki. Mutumin da mu Dr. Bala Mai Jama'a Wunti mu dama a ra'ayinmu shine mutumin da ya taimaki al'umman jihar Bauchi, mutumin da ya taimaki 'yan siyasa, mutumin da ya taimaki addini, mutumin da ya taimaki wanda bai da addini ma a jihar Bauchi. A ce ka kawo shi gwamna a jihar Bauchi, me kake gani, wani irin ci gaba kake ganin jihar Bauchi za ta ƙara samu a lokacin da ya zama gwamna a jihar Bauchi?
Tunda an samu jam'iyya, menene abin da ya kasance na gaba?
To alhamdulillah, tunda an samu jam'iyya babu abin da ya rage shine ya zo ya zauna da 'yan siyasa. Ita kasan siyasa ba a yin ta da rago, kuma siyasa ba a yin ta da ruwan ciki, siyasa ba a yin ta da fargaba, siyasa ba ka ganin wanda yake gabanka. Abin da muke kiransa shine ya fito ya tsaya ya amsa kiran magoya bayansa, ya zauna da su, a kawo masa 'yan siyasa jajirtattu masu alkawari, masu riƙon amana, wanda suka san lungu da saƙo a ina 'yan siyasa suke, a ina masu dangwale zaɓe suke, a ina kuma delegate da za su kawo ka wannan takarar kujera suke. Ya zo ya zauna da su, a kawo ci gaban ma jihar Bauchi, a kawo ci gaban ma al'umman jihar Bauchi, musulmi da kiristan su san sun yi zaɓen gwamna sun kawo nagartacce shekara na 2027 in Allah ya kai mu.
Bakinka alƙalinka.
Mai sauraro, kana tare da 'yar data ne, wato 'yar jarida, rediyo kan TV 'yar data da ke shafin kafafen sada zumunta na zamani, wato YouTube da Facebook da TikTok da X wato Twitter da Instagram da WhatsApp da Telegram. A ci gaba da bibiyar mu ta waɗannan shafukan wajen yin subscribing, liking, following da sharing domin samun ingantattun labaran siyasa da ɗumi-ɗuminsu. Daga haka ne kuma muke sallama da ku a yau, gobe kuma in Allah ya kai mu akwai jiƙaƙƙiya.
Jinjina mai yawa ga waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, musamman abokan aikin nawa, sai kuma mai gayya mai aikin, wato Binta Sa'idu, jagoran shirin. Ni kuma ma'aunin alƙalin bakin naku, Harith Ishaq Mai Gula, nake muku sallama da fatan alkhairi. Bakinka alƙalinka.